Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bani dama da iko na tsayawa a daidai wannan gabar da nake son in isar da koke kaɗan daga zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin kulawar mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Senator Atiku Abubakar Bagudu. Da farko, sunana Suleiman Aliyu, marubuci ko mai rubutu, comedian na jihar Kebbi, haka zalika founder na Mai Rubutu Foundation for the Less Privileged. Mai girma gwamna, sanin kowa ne wannan ƙungiya ta Mai Rubutu Foundation mun yi suna wurin taimakon al'umma marasa ƙarfi. Alal haƙiƙa, mai girma gwamna, mutanen jihar Kebbi, ko mu ce mutanen cikin birnin Kebbi, kusan kokensu ya iso gare mu da dama, wanda mai girma gwamna akwai guda uku waɗanda yake kamar urgent taimako suke so domin rashin lafiya ce, wanda yarinya ta farko ya shekara 13 tana fama da ciwon koda, wanda an kai su FMC kuma an tura su zuwa Sokoto. Allah ya gani, yarinyar marainiya ce, mahaifinta baya duniya, kuma ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar nauyin wankin koda da za a yi ma yarinyar, wanda zai ci kuɗi kimanin naira 200,000. Sai kuma akwai wani matashi wanda ya yi shekara 21 kwance, sai an kwantar sai an ta sai sakamakon haɗarin da ya samu, ya samu matsala na lakka. So wanda ana tunanin Allahu in sha'a da za a ɗora ɗauka shi irin sati ɗaya, sati biyu, ana kai shi FMC ana mishi gashi, Allahu in sha'a wannan yaron zai samu waraka. Sai kuma yaro na uku wanda shi kuma ya shekara 8, wanda baya hitowa garka akan rashin lafiya te, wanda in da a ce za a fito da shi ko oda ya ji da ya ji hon hankalin shi tashi yake yi. So shi kuma abinda an matsalar shi, cikin shi na kabewa, har ma ya haita siffan mutane. Da wannan muke kira ga reka mai girma gwamnan jihar Kebbi da ka dibi waɗannan bayan Allah da idanu rahama, da yake nasa Allahu insha'a waɗannan duka ayyukan nasu ba za su ci kuɗin da suka wuce 700 ko 800 ba. Muna fatar Allah Ubangiji ya sa wannan koken namu ya kai ga kunnen mai girma gwamnan jihar Kebbi, a dubi yaran da idon rahama. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa wannan koken ya kai ga kunnen mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Allah Ubangiji ya bada ikon taimakawa. Amin summa amin. Assalamu alaikum.